Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da wannan lokaci. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku. Ina so na ba wa masoya littafin Somaya Majnun haƙuri saboda dakatar da shi da muka yi. Hakan ya faru ne sanadiyar matsala da muka samu da marubuciyar wannan littafi ta Somaya Majnun. Ku kanku shaida ne akan cewar mun daɗe da fara karanta wannan littafi na Somaya Majnun kusan wata 6 kenan. Duk sati feji ɗaya kawai take rubutawa. Bayan kuma mun yi yarjejeniyar cewar za ta dinga rubuta min feji ɗaya ne a kullum. Hakan ya sa muka samu matsala da ita saboda jan ran ya yi yawa. Ni kaina ina fuskantar ƙalubale da yawa a wajen masu sauraro na. Da yawa suna ganin laifina, alhalin kuma ba laifina ba ne, laifi yana ga marubuciyar. Don haka na ɗau alwashin cewar ba zan ƙara karanta wannan littafi na Somaya Majnun ba, bare har na ɗora shi akan YouTube channel ɗina. Don haka ina mai baku haƙuri kan cewar ku yi haƙuri. Akwai littattafai da yawa wanda suka fi Somaya Majnun daɗi da kuma nishaɗantarwa. Domin karanta muku littafi yanzu muka soma. Sannan littafin Budurwar Mijina kuma za mu ci gaba da karanta shi ne a ainihin tasharmu ta Abokiyar Nishaɗi, wato tsohuwar tashar Abokiyar Nishaɗi, nan za mu mai da shi mu ci gaba da kawo muku daga inda muka tsaya. Na gode, ina alfahari da ku kamar yadda kuke alfahari da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne.
Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.